Yanzu kuma mun shigo abin da muke kira lesson 9, wato darasi na tara. Kuma a wannan lesson 9 ɗin za mu yi wani irin turanci ne mai ban mamaki da zai warwarewa mai amfani da turanci yadda ya kamata ya magana da kalmomin da yake amfani da su na wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsa daga safiya zuwa ya je aiki, tun daga barin gida, in yana da mota ko ba shi da mota. To kawai illa iyaka abin da ya rage da mutum shine ya ɗauki wannan salon ya caccanza abubuwan da suke ba su daidai da shi ba. Amma babban abin muhimmanci shine muna so ne ya zamanto an yi amfani da, an koyi amfani da wasu kalmomi, wato ainihin wasu kalmomi na ayyuka da suka shafi mutum tun daga safe har zuwa dare, musamman tun daga barin gidansa har ya tafi aiki. Kuma a wannan darasin, wannan shine kashi na farko a lesson 9, kashi na farko, za mu zaluƙo wasu manya-manyan kalmomi ne guda 27, kamar yadda aka gani a cikin bracket nasa, 27 verb form, wasu nau'i'ikan kalmomin aiki da mutum zai amfani da su da turanci, masu kuma wuyar sha'ani, masu kuma wuyar sanin yadda ya kamata mutum ya amfani da su. Amma in Allah da ya laƙance su, to duk abin da ya shafe shi na yau da kullum zai iya faɗar yadda yake aikata su da turanci ba tare da wato ainihin ya samu wata wahala ba. Don haka shi sa ma darasin muka fara da muka ce, na ce lesson 9, na sa a bracket, wato yana ɗauke da 27 verb form, nau'in aiki guda 27. Wanda kuma babban abin da nake so a yi shine change the underlined verb from the simple present to past tense. To a sauya kalmomin ayyuka da na jawa layi, da aka jawa layi, daga simple present, wato daga lokacin sai canza, maimakon lokacin da yake ake faɗar abin da kake aikatawa kullum ko kuma ko da yaushe, ya zama zuwa past tense, ma'ana zuwa abin da ka riga ka aikata shi jiya ko satin da ya gabata ko watan da ya gabata ko shekarar da ya gabata, domin ya zamanto an sauƙaƙa yadda idan yanayin ya kama zaka faɗe su, mutum zai faɗe su kullum, ga yadda zai, in kuma zai sauya su ya faɗe su abin da ya riga ya gabata, ga yadda zai. Sannan kuma idan muka ƙarar da wannan kalmomi guda 27 ɗin, sai kuma mu nuna yadda za a yi amfani da su a faɗe idan zai amfani da su gobe ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko ma shekara mai zuwa, don ya zamanto an kalli yadda salon zai sauya. Wannan ne zai ba mutum cikakken ‘yanci, ya raba shi da mulkin mallakar rashin iya turanci. To ga darasin kamar haka. Na ɗaya, I wake up at 4 o'clock when I hear the alarm clock. I wake up at 4 o'clock when I hear the alarm clock. Ma'ana, I wake up, ina farkawa ne, at 4 o'clock, da ƙarfe 4, when I hear, yayin da na ji, the alarm clock, agogo mai alarm ya tashe ni. I wake up, ina farkawa ne ko ina tashi daga bacci ne, at 4 o'clock, da ƙarfe 4, wato kenan na asuba. When I hear the alarm clock, yayin da na ji wato agogo mai alarm. To ga aikin nan dai: wake up, farkawa; hear, ji ko saurari, na ji. Number two, na biyu, I jumped out of bed and switch it off before it wakes up all the neighbors. I jumped out, ina tsalle in fito, of bed, daga gado, and switch it off, in kashe shi. In kashe me? In kashe wannan alarm clock ɗin, wato wannan agogon mai alarm. Before, kafin, it wakes up, kafin ya tashi ko ya farkar da bacci, all the neighbors, kafin ya tashi duk maƙota daga bacci. I jumped out of bed and switch it off. Ina tsalle in fito daga gado, and switch it off, sai in kashe shi, kuma in kashe shi, wato in kashe shi agogon kenan, before ko before it wakes up all the neighbors, kafin ya farkar da dukkan maƙota. Na uku, I switch on the light and the heater because it's cold in my room. I switch on the light. I switch on, ina kunna, the light, fitila. I switch on the light, ina kunna fitila, and the heater, da kuma na'urar ɗumama ɗaki, because, saboda, it's cold in my room, ɗakina yayi sanyi ko ɗakina da sanyi. I switch on the light and the heater because it's cold in my room. Ina kunna fitila and the heater, da kuma na'urar ɗumama ɗaki, because it's cold in my room, saboda ɗakina yayi sanyi. Ɗakina yana sanyi. Number four, I use the bathroom, then look for a clean shirt to wear. Nan akwai underline, wato za a ja masa layi, shi ma aiki ne. I use the bathroom, then look for a clean shirt to wear. Ina amfani da ban ɗakin wanka, then look for a clean shirt to wear. Sannan in nemi, then look for, sannan in nemi, a clean shirt, tsaftatacciyar riga, to wear, don in sanya. I use the bathroom, ina amfani da banɗakin wanka, then look for a clean shirt to wear, sannan in nemi tsaftatacciyar riga in sanya. Number five, na biyar, I go into the kitchen and put the kettle on. I go into the kitchen, ina tafiya madafa, and put the kettle on, in ɗora wato buta akan wuta. I go, ma'ana in kunna hita kenan, in jona ta akan wato lantarki. I go into the kitchen, ina tafiya madafa, and put the kettle on, sannan in kunna buta, wato buta ta lantarki. To, a gurguje abinda nake so a yi shine, misali, kamar yadda na faɗa tun a farkon darasin, za a sassauya waɗannan kalmomin da aka jawo layi zuwa su koma kalmomin da, tunda kalmomi ne da suke nuna aiki, kuma suke nuna aikin da ake yi ko da yaushe ko kuma kullum ko kuma a al'ada, lokacin yi yayi haka ake yin su. To ana so a sauya su. Misali, a ce na farka daga bacci jiya, ko na farka daga bacci satin da ya wuce, ko na farka daga bacci shekaran jiya, ko na farka daga bacci a watan da ya wuce. Misali, ga misali zan bayar, misali, example gashi nan: I woke up. Maimakon I wake up, ina tashi daga bacci, at 4 o'clock, sai a ce me? Sai a ce I woke up at 4 o'clock yesterday. I woke up, na tashi daga bacci ko na farka daga bacci, at 4 o'clock yesterday, ma'ana jiya. When I hear, maimakon when I hear sai a ce when I heard, yayin da na ji.
Yayin da nake jin ƙarar alarm clock, agogo mai alarm. Sai a ce when I heard the alarm clock yesterday. Misali, maimakon I wake up at 4 o'clock when I hear the alarm clock. Ina tashi daga bacci ne duk sanda na ji ƙarar, wato ainihin duk sanda nake jin ƙarar agogo mai alarm. Sai a mayar da shi me? I woke up at 4 o'clock when I heard, wato a yi amfani da wannan kalmar, ma'ana past, wato ainihin kalmar da take nuna abin ya riga ya wuce. When I heard, lokacin da na ji, the alarm clock, sai me? Sai a ambaci lokaci, a ce yesterday. Ina na farka daga bacci ne da ƙarfe 4 da na ji ƙarar agogo mai alarm jiya. To haka za a bi duk waɗannan kalmomin a yi amfani ya sunansu, a yi sassauya su zuwa kamar yadda na sauya wannan. Shi ma a ɗau murya a rubuta kuma akan takarda, a ɗau murya a turo min. Kafin mu zo mu darasin, zan fara kallon su ne in duba, in sanya hannu ga wanda duk yayi aikin. Amma a yanzu za mu ci gaba. Kamar yadda na ce, verb form 27 ne, ba 27 ba ne. Waɗannan jimlolin ne za mu yi amfani da su guda 27 wanda suke ɗauke da mabambantan kalmo, wato ainihin ayyuka wanda Allah ne kaɗai ya san yawansu, ba ƙididdige yawansu ba. Amma iya nan ma ana iya ganin a cikin sentence ɗaya: I wake up, I hear, I jumped out, I jump out, switch off, wakes up, switch on, look for, use, put on. To waɗannan kalmomin irin su mutum zai ta gani har zuwa ƙarshen jimloli 27 da za mu yanzu mun yi guda biyar, saura 22. Da fatan shi ma wannan darasin an fahimce shi. Sai a darasi na gaba nake cewa, wato darasi na 10, nake cewa Allah ya haɗa mu lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.